Kana sinfani min haza mukhtalifaini, in jinsin abincin ya zamo jinsi daban-daban ne, kowanne daban yake da ɗan uwansa. Imam Malik ya ce fala ba su bisnaini minhu bi wahidin aw akasara, ba laifi a ba da kwano ɗaya na wannan a karɓi kwano uku na wannan, aw aksara min zalika, amma sharadi ne yadan bi yadin, a yi shi hannu da hannu, wato hannun kuturu da makaho in ji yara ko eh zami, amma hannun kuturu da makaho, wato ba ni in baka. To in ya kasance irin wannan cinikin ne a abinci, to ya halatta ka ban shinkafa kwano 5, ni ko in baka alkama kwano 20, amma ga buhuna ga naka, haka za mu ga ni na miƙa ka miƙo. An fahimta? Fa inda khala fi zalika al'ajalu, idan jinkiri ya shiga, na baka yanzu bayan sallar magariba, ka zo bayan sallar isha'i gidana ka karɓi kwanan shinkafa 5, ni kuma yanzu ka ajiyan kwanan masara 10, fala yahillu, wannan bai halatta ba, riba ce ta shiga ciki. An fahimta? Riba ta shiga ciki. Qala Malik, mas'ala ta biyar, Imam Maliku ya ce wala tahillu sabratul hindati bi sabratil hindati, wala basa bi sabratil hindati bi sabratit tamri yadan bi yadin, wa zalika annahu la ba'sa an yushtara al-hindatu bit tamri juzafan. To ga wata mas'ala, Imam Malik ya ce wala tahillu, baya halatta a karɓi sabratul hindati. Ma ma'ana sabratu? Buhu, buhu, kamar a buhun alkama misali, bi sabratul hindati, da wani buhun na alkama, kamar ba a gane ba, wannan buhu ne na alkama, wannan ma buhu ne na alkama, baya halatta a yi musayan haka. Amma ta yaya? Me yasa? Sai ce ne me isa? Wala ba'sa bi sabratil hindati bi sabratil tamri, amma ba laifi ka ba da buhun alkama a baka buhun dabino, amma yadan biyadin, shi ma hannu da hannu. Wa zalika annahu la ba'sa an yusal hindatu bitamri jizafa, wannan ba laifi a siyi dabino da alkama zubo zubo zubo. To shi ne abin da ya bayyana maka wancan karatun na baya da aka ce ba zai a sai alkama buhu da alkama buhu ba, sai ka ji kamar kanka ya me, to ya habin yake a haka? To ga karatun shine a ƙasa, shine juzafan. Wannan alkama ce ƙwara ƙwarar ta ba a niƙa ba, buhu guda. Wannan kuma alkama ce niƙaƙƙiya, buhu guda.